لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Al'ummar musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sako wasu ayoyi a cikin suratul Isra'i, wato aya ta 22 zuwa 28, wanda idan kan lissafa za su baka aya 16. A cikin wannan ayoyi guda 16, Allah ya shimfiɗa mana wasu dokoki har guda 25. A cikin wannan ayoyi guda 16 da suke suratul al-Isra, daga aya ta 22 zuwa aya ta 38, to Allah ya shimfiɗa mana wasu dokoki har guda 25. Waɗannan dokoki guda 25, da za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa su, Allah ya taimake mu ɗabbaƙa su, da mu a tsakaninmu da Ubangijinmu ta yi kyau, kuma da a tsakaninmu da junanmu da ta yi kyau, da mun kuɓuta a wajen Ubangijinmu, kamar yadda da kuma ɓangarurrukanmu da ɓangarurrukanmu da kuma sun kuɓuta. Wa'annan dokoki guda 25 ga su kamar haka. Allah tabaraka ta'ala ya fara da doka ta ɗaya da ta biyu, duka a ɓangaren abin da shafi bauta mashi kawai. La taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kar ka sanya ma Allah, kar ka haɗa Allah da wani, kar ka roƙi wani kuma ka zo ka roƙi Allah. La taj'al ma'allahi ilahan akhar. Kar ka haɗa Allah da wani Allah daban. Ma'ana haɗa Allah da wani Allah daban shine ya zama kana da wani wanda za ka durƙusa ma ko ka wasu juda ko ka ɗaga hannu ka roƙe shi da sunansa, irin roƙon da ake wa Allah. Allah tabaraka ta'ala ya hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama wannan aiki. Allah ya hana manzon Allah wannan aikin, kuma ya hana dukkan wani bawa wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan aikin na roƙon wani Allah kamar da ake roƙon Allah. Allah ya ce za ka zauna abun zargi kuma abun taɓawa. Duk wanda ka ga yayi haka, abun da ya fito bakinsa ba Allah rabbul alamin ba, to ka tabbata da wannan ya zama taɓaɓɓe kuma halakakke, in ji Allah tabaraka ta'ala. Doka ta biyu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya hukunta kada ku bauta ma kowa sai shi. Kaga har yanzu doka ta ɗaya ta biyu duka doka ɗaya ce. Duka ƙoƙarin Allah tabaraka ta'ala ya haramta ma wani bawa cancanta bauta, ya haramta ma wani halitta cancanta bauta. Babu wani wanda ya cancanta a bauta ma in ba Allah rabbul alamin. Saboda haka duk wani wanda ya bauta ma wani Allah ba Allah ba, to babu shakka ya halaka kuma ya bata. Doka ta uku ita ce biyayya ga iyaye. Wa bil walidaini ihsan. Lalle a kyautata ma iyaye. Idan muka lura wannan dokoki na ɗaya da na biyu da na uku, duka dokoki ne waɗanda suke manya-manya. Ba ka da haƙƙi a duniya, ba wanda yake da haƙƙi a kanka a duniya irin Ubangijinka. Shi ne mai haƙƙi na farko, shi ne ka kaɗe tashi da bauta, domin in bai ga dawa ba zai halicce ka ba, ballatana ya halicci mahaifinka. Bai halicce ka ba, don haka rashin halitta zai lizumta ba za a halicci kowa ba. Da Allah ya ga dama ba zai halicci duniya ba kwata-kwata. To amma sai ya ga dama sai ya halicce mu don mu bauta mashi. Na biyu sai aka kawo haƙƙin iyaye. Ba ka da wani wanda yake da haƙƙi a duniya in ka cire haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Iyaye su ne suka samar da kai tun kana ɗan majina majina, suka yi ta fama da kai har ka zama jini, suka yi ta fama da kai har ka zama tsoka, Suka yi ta fama da kai har ka zo ka hito daga cikin uwa, suka yi ta fama da kai, aka yi maka wanka, ana shayar da kai nono, har ka zo ka girma, ana sa maka sutura, a baka abinci, a kula lahiyarka, a kula da komi naka. To baka da wani mai haƙƙi in banda haƙƙin Allah, to ba wanda ya cimma haƙƙin iyaye. Da haka duk mutumin da yake son ya gama lahiya, to ya gama lahiya da Allah tabaraka ta'ala, sannan ya gama lahiya da iyayensa. Na biyu da uku, doka ta huɗu, sai Allah ya yi muna wani tafsili game da abin da ya shahi iyaye, wato ya yi muna ƙarin bayani. Ya ce idan aka waye gari ka samu daraja, ka samu kima, ka girma, ka balaga, amma a lokacin iyayenka guda biyu suna nan ko kuma ɗaya yana nan a raye, to kana da wata babban magana ana. Alhamdulillah, duk mu mun samu wannan damar. Allah ya ce to idan halin zama ya zo tsakaninku, wai tsakanin, kamar da Bahaushe yake cewa, ko tsakanin harshe da haƙora ana faɗa, ana samun saɓani. To idan aka samu saɓani, ka samu ɓacin rai a wajen iyayenka guda biyu ko kuma ɗayansu, to kada ka kuskura ka ce musu ko da uffin. Kalmar uffin ɗin nan malamai sun ta fassara me ake nufi da uffin. Aka ce mafi ƙarancin uffin dai, wa mafi uffin dai shine mafi ƙarancin kalmar walakanci. To ni ina fassara uffin da na mafi abin da ke ɓata ma uba rai ko uwa rai ga ɗa, yin ɗan shiru a lokacin bayan umarni. Ni na lissafa shi a matsayin uffin, domin abin ɓacin rai, mafi ƙarancin abin ɓacin rai shine ka ce wane, eh, to kuma takalma, sai ɗan shiru, sannan ya ce to. Ɗan wannan shirun da ya yi duk uffin ne, domin sai uban ko uwa ya ɗan ji wani abu, wani ko baya sai ya ɗauko takalmin nan daga baya kuma ya fi umarni. To wala taqul lahuma uffin. Sannan sai aka kawo na sama gare shi, wala tanharhuma. Kada kai da kai masu ihu, kada kai musu magana mai ƙarfi a gaban su, kada kana magana suna magana, kar ka kuskura kai uwa ko uba. Wannan ita ce doka ta biyar. Doka ta huɗu, kada ka ce ma, kada ka kuskura kai komi mafi kankancin walakanci ko kuma rashin bin umarni ga uwa ko uba, musamman abin da ba saba Allah ba ne. Sannan kada ka yi musu tsawa a lokacin da kake magana ko suke magana, to kar ka kuskura ka yi magana da ƙarfi a gabansu, wanda za su yi ce a yawa ne yake irin wannan tsawa haka ko alama. Amma da shari'a in kana son ka gama lafiya da wannan duniya ma tukuna, ba wai a wurin Allah ba tukun, a wannan duniya ma wallahi ba za ka gama lafiya alhali iyayenka sun ka ɗauki iyayenka banza. Wanda duk bai jin iyayensa ba sa jin daɗinsa, ba zai taɓa gama lafiya ba. Na shida, wa qul lahum qawlan karima. Duk lokacin za ka yi musu magana, to ka yi musu magana ta karamci. Kuma ko da ka zama shugaban ƙasa, ba wai gwamna ba, ba wai minista ba, ba wani darakta ba, ba wani ciyaman ba, wani kaza ba, kuma ko da kai ne limamin duk duniya gaba ɗaya, da za a samu limamin duniya ko malamin duniya, ko wani iri kake a duniya, uwa da uba sun fi ƙarfinka. Ba sa'anninka ba ne, ba sa'annin faɗanka ba ne. In za ka yi masu magana, za ka yi masu magana ta karamci, kuma ko da ba musulmi ba ne, ko da kiristoci ne, ko da yahudawa ne, ko da maguzawa ne masu bautar wani abu, in dai za ka yi musu magana, to ka yi musu magana ta karamci, ta darajawa, amma ba za ka bi addinin su ba. Wannan shine ka'ida ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen haƙƙin iyaye. Doka ta bakwai duk akan iyaye ne. Sai Allah ya ce ka sassauta masu fuka-fukin rahama. Ka sassauta musu fuka-fukin rahama. Iyaye su san cewa suna da ɗa ko suna da ɗiya a raye, ya zama hulɗar za ka yi musu hulɗa ce ta ɗa da uba. Kuma ko da ka same su irin hatsabiban nan ne, akwai uwa hatsabibiya, akwai uba hatsabibi, to sai dai sun yi ƙarfinka duk da hatsabibancin su, dole ka sassauta musu fifikin rahama. Daga cikin sassauta fifikin rahama akwai zance mai laushi, akwai ladabi, akwai kuma magana batun kula da haƙoƙansu, kula da rayuwarsu, kula da jin daɗinsu, kula da tsaronsu, kula da tsaftarsu, kula da kwaɗayinsu. Hatta kwaɗayi wannan mutum yana buƙatar, yana ɗan jin kwaɗayi, yana jin ƙurasa, yana jin yana so ya ci ɗan wani abu mai galmi, Ko nama ko tsire ko kaza ko kifi ko wani abu, ko kuma abuci son zaki ne, yana ɗan shan ɗan alewa ko wani abu haka dai, kayan ƙwalme-ƙwalme. Sannan da kayan abincin lafiyayye mai gina jiki, da sutura, da wurin zama, da wurin kwanciya, da katifa, da yilo, da zanin gado, da ainihin rigar sauro da ainihin hayakin sauro in masu sa a kunna hayakin sauro, da shantin za a dinga watsawa a toilet, da wanke toilet, da maganin kuɗin cizo, da maganin kyankyaso, da duk wani abu da ka sani. Dole ka tsaya ka wa iyayenka, ka ga cewa iyayenka lalle ba su nema ga wani ba, kuma ba su samu damuwa ba. Sannan kuma ya zama iyayenka ko da yaushe ba za su rasa kuɗi aljihun ba. Kada ka ce, a to ai ka ci su, ka ciyar da su, ka ba su abinci, ka ba su kaza, ka ba su kaza, yanzu kuma me suke buƙata da kuɗi? A'a, yi ta ba su kuɗi suna ajewa. Ba su kuɗi su yi ta kullewa. Idan sun yi baki ba sai sun tambaye ka ba. Kuma in ma sun yi baki, ya gudu ka same su ka ce, kai mama, to me za a bata ta dai? Ka ɗauki wani abu ka ba su. Tana nan da kuɗin ta ajiye, tana nan, yana nan da kuɗin shi. Kada kai tsammanin ɗan adam bai buƙatar kuɗi. Duk yadda ka ba shi ya ce sha, ɗan adam ba dabba ba ne. Dan dabba ce kawai ita ce ta sha kawai ta kwance ta, amma ɗan adam baya ci ya sha yana buƙatar kuma abun ajiya. Wannan daga cikin lulluɓe su da rahama. Kada ka kuskura ka yi wasa da iyayenka a wajen rahama, a wajen mutuntawa. Wallahi zaka gama lafiya, wallahi zaka gama, wallahi zaki gama lafiya. Wallahi bayan ka gama lahiya da iyayenka guda biyu, kar ka sake zulumin kowa a duniya. Kada kai zulumin wani baki a duniya. Kada kai tsoron wani maki a duniya. Sai dai in za ka iya samun jarabawa, kamar annabawan Allah suna iya samun jarabawa, amma ba dai wani ba wallahi. Abu na takwas, addu'a za ka yi musu ma banda komai, banda duk wannan, ka ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kanman wa'annan iyayen na, ka ji kansu, ko ɗayan su ne ka ji kansu, ka mai kai musu rahama, ka tausaya musu kamar irin suka yi min rahama, suka yi tausaya mu lokacin ina ƙaramin yaro, ban san komai ba. Da za su banni koda ɗaya sun ishe ni ji daɗi. Koda koda waɗanda kawai da za a aje jariri wuri guda nan inda yake ba a juya shi ba, nan zai mutu. Kayi wannan lokacin da idan da ba a canza maka wuri, mutuwa za ka yi, ruɓewa za ka yi. Nan inda aka aje ka ba ka juya ba, kana yin sati guda wannan wurin ruɓewa zai yi. Amma haka za a dinga ɗaukar ka, ka bashi a kwantar da mutum wuri guda ya sati guda a wurin, tambaye likitoci, nan inda yake in bai juya ruɓewa zai yi. Haka za a yi ta wahala da kai, a yi ta wahala da kai, a juya ka, a yi maka wanka, a yi maka a yi wai, a yi mi, a yi mi. Wai lokaci ma ba ka sha abin, sai an matse ka a tura maka da ƙarfi don ka ci ka rayu. To wannan hidima da aka yi maka har abada ba za ka iya biya su, baka isa ka biya su. Da haka idan kai musu mutunci, to baya haka kuma ka sa su addu'a. Wa qur rabbil harhuma kama rabbayani sagira. Ta ce Allah jikan wa'annan bayan Allah, Allah ya saka mata alkhairi. Kuma ko arna ne kai musu addu'a, amma ba ta gafara ba, saboda su ba musulmai ba ne. Kai musu addu'a shari'a. Doka ta tara, ka ba ƴan uwanka haƙƙinsu. Ƙane, wa, yaya, uwa, waye, duk ƴan uwa wanda suke da wannan family ɗin ku ne, ana kiransu family. Da an ganka an ce ɗan uwan su wane ne, to wannan akwai haƙƙi tsakaninka da shi. Akwai ƴan uwa ɓangaren uba, akwai ƴan uwa ɓangaren uwa, dukkan su waɗannan ka ba su haƙƙin su daidai gwargwadon abin da kake iyawa. Wannan doka ce ta tara. Don Allah ƴan uwa ku kalli dokokin nan. Yanzu wa'innan dokoki ko su kaɗai muka ɗabbaka, ba mu je ko ina ba fa, za mu samu zaman lahiya. Soyayya za ta ainihin mamaye wa duniya. Sannan sai abu na 10, doka ta 10 shine ba miskinai haƙƙinsu, baiwa miskinai haƙƙinsu. Ita ce doka ta 10. Na daga abin da ke kawo zaman lahiya al'umma musulmi shine baiwa miskinai haƙƙi, baiwa miskinai haƙƙinsu. Idan an ce miskini shine mutumin da baya da abin da zai iya ci a shekara, bai aje abinci na shekara ba, to wani ana kira shi miskini. Malamai sun yi saɓani akan cewa shin wai miskini da talaka wane ne, alfaqiru wal miskinu, wane ne yafi tsanani? Wasu suka ce talaka fakiri yahi, wasu suka ce a'a, miskini yahi. Miskini shine wanda bai da abincin da zai shekara. Wasu suka ce a'a, talaka shine, wato ainihin fakiri shine wanda bai da abincin shekara. Sun yi saɓani.
Kaga kenan sai mu ɗauko mu ce daga mutumin da ka tabbatar da bai mallaki abincin shekara ba har zuwa wanda kullum sai ya fita ya nemo. Ba mu rufe ƙofa ba gaba ɗaya kenan ko? Ba sai ka jingina ba. In dai ka san wannan bai da abincin shekara aje, to miskini ne, talaka ne, to yana da haƙƙi akan dukiyarka. Kuma kula da wannan haƙƙi nashi duk da yake, shi zai kawo zaman lahiya, shi zai kawo ɗinkin zumunta, shi zai kawo komai na alheri. Sannan tsakaninka da Allah ka shirya, sannan kuma tsakaninka da mutane kuma ka samu kwanciyar hankali. Na 11 shine kula da haƙƙin matafiyi wanda yake kan hanya. Duk yadda ƙarya ta riga ta mamaye a duniya a yanzu, to ba za a kula da wannan ƙaryar ba. Ƙoƙari za ka yi abin da za ka iya yi. In dai mutum ya ce kan hanya yake yana neman taimako, aƙalla idan ba ka da abin da za ka yi mashi, to ka taimake shi da addu'a da kalmomi masu amfani. Ka samu lahiya. Doka ta 12, kada mutum ya yi ɓarna a wajen kyauta. Kada a waye gari ka kwashi dukiyarka gaba ɗaya ka bayar. Yana daga cikin maɓarnata shine abokan shaiɗan. Wato ainihin ɓarna na daga cikin shaiɗana. Idan za ka ci abinci, in kuna ku biyu, ku dafa abincin biyu, mutane guda biyu. Idan wani mutum na uku ya zo, ba sai kun saka ƙara abinci ba. Wannan abincin na mutum biyu, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam zai ishi mutum uku, in ji manzon Allah. Babban laifi ne a dafa abinci a ci a ƙoshi a zubar. Kuma duk wanda yake haka sai Allah ya jarabe shi. Laifi ne ƙwarai. Da yawa waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su ainihin abinci, amma daga baya Allah ya ƙwace wadata abincin, da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, kuma ga wadata. Wannan shine abu na nawa? Abu na 12. Abu na 13, ainihin a duk lokacin da aka samu wasu buƙatu ko wani mai wata buƙata ya zo, amma al'amari ya waye gari baka samu abin za ka iya bayarwa ba, to in ka tashi faɗa, ka faɗi magana mai kyau gare shi. Abu na 14 shine kada ka sanya hannunka ya zama ƙuntatacce, kada ka zama marowaci. Yau al'umma musulmi, kada mu zama marowata, kuma kada mu rena abin da za mu bayarwa. Mutumin da ya kamata ka bashi 10,000, idan kana ₦200 ita ce Allah ya hore maka, kar ka ji kunyar miƙa mashi ita. Wannan 200 ɗin kar ka sha maki ta amfane shi matuƙar amfani. Ɗari nan biyu. Yanzu wannan ɗarin biyu ƙarshen ta ma yana da inda yake biyan bashi, ko yana da wani wanda ya mashi alƙawali, zai iya sa katin ₦200 ya kira shi cewa na ina bashi na. Saboda haka, wato ka kwashe dukiyarka ko ka mai da kanka marowaci. Wannan marowa ita ce ya kamata mu ƙara yaƙa a daidai wannan lokaci namu, musamman Ramadana yana zuwa a yanzu, akwai da yawa inda ba su da abin za su ci kwata-kwata. A yi ƙoƙari a yi shirye-shirye zuwa Ramadan. Domin me? Domin mu samu ladar ciyarwa. A yanzu ma akwai su suna nan babu iyaka, da ƙyar suke ci, da ƙyar suke sha. Abu na 15, kada mutum ya miƙa hannunsa ya shimfiɗa shi gaba ɗaya, abin da ya bayar shi kenan, ya dunƙule ya bayar, ba a yin haka, ana ɗan ragewa. Na 16, kada ku kashe iyayen ƴaƴanku, wala taqtulu auladakum min khashyati imlaqin, dan tsoron talauci. Kada mutum ya ce zai shirya family planning dan tsoron talauci. Kada ka ce ba za ka yi aure ba saboda tsoron talauci. A'a, abin da za ka yi shine ka dogara ga Allah daidai ƴaƴan da Allah ya baka, kuma kakka kuskura ka ce za ka kashe su. Wannan kashe ƴaƴa don tsoron talauci wata bid'a ce ko wata al'ada ce wadda ba mu isko ta ba, amma akwai ta ƙasashen Larabawa kafin saukar Alƙur'ani. Shi yasa ma Allah ya ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. A lokacin ana kashe ƴaƴa a birne su saboda tsoron kasu yawa a samu talauci. Yanzu kuma a wannan zamani aka yi to da hanyoyi daban-daban na family planning don tsoron talauci. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala alƙawalin arzika duk wani wanda ya zo a duniya, kuma dama ya ƙirge adadin mutanen da za su zo a duniya. Kuma adadin mutanen za su zo a duniya, to ba wanda ya isa su ya hana su zowa. Duk duniya ba wanda ya isa ya hana su zowa, sai sun zo. Allah ya lissafa ɗan adam da zai rayu a doron ƙasa ya ci ya sha tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000.
Amma a tattare da haka, to kuma akwai buƙatar kuma kiyayewa. A ce an waye gari ka aure mata ɗaya, ka aure ta biyu, ka aure ta uku, ka aure ta huɗu, amma duka kana cikin gidan haya. Babu shakka, Allah shine mai azurtawa, kuma akwai buƙatu za su iya faruwa a haka ko kuma wasu ƙaddarori. Amma dai kam lallai kai karan kanka ka san cewa akwai ganganci a cikin wasu abubuwa. Ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu wa kanmu tsari mai kyau, wanda idan ainihin matar biyu ba za ta yiwu ba, mu riƙe gudan kuma mata riƙo mai kyau. ‘Ya'yan da muka samu, mu yi ƙoƙari mu sa su akan hanya. ‘Ya'yan ma da ka sa kan hanya, ka ba su ci, ka ba su sha, ka ba su sutura, ya ka ƙare da su, ballantana wanda aka saka akan titi. Na tabaraka ta'ala, wala taqrabu zina. Allah ya ce lalle zina alfasha ce mai munin gaske. Kusantar zina, wannan waya yau ita ce mafi girman abin da za mu iya buga misali shi a wajen kusantar zina. Kana cikin ɗaki kai kaɗai, da sai an hita an je hotel, ba sai an je sinima. Yau an waye gari aka dawo ana batun bidiyo, sai ka kulle ɗaki ka kunna bidiyo. Yau an waye gari daga kan ga waya, duk inda kake a duniya, ko wace irin alfasha a duniya za ka gani. Wannan ita ce za ta ja ka zuwa ga zina. A daidai waya za a iya alkawali da mata da maza da yara da dukkan wani fasiki, fajiri, za a iya shirya zina. To Allah ya ce kan mu kusanci zina. Na daga cikin kusantar zina shine hulɗa da mata akan ɗaiɗaiku, cuɗanya da mata a ɗaiɗaiku, da kuma fitan mata babu ƙa'ida, da kuma fitan mata babu lulluɓi. Wannan na daga cikin abin da ya kamata mu ƙara kiran al'ummar musulmi, duk wanda yake da ɗiya mace ko yake da mata, ko uwa ce ko tsohuwa ce, ya yi ƙoƙari ya ɗinka mata dogon hijabi. Idan ba za ta iya sa niƙabi ba, aƙalla dai a sa dogon hijabi har ƙasa kuma ya ja ƙasa. In ba zai iya jan ƙasa ba, aƙalla a sa safa ta rufe diddige. Wannan na daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci na bin Allah tabaraka ta'ala na wala taqrabu az-zina. Idan kana likita, kada ka yadda ka dinga ainihin kaɗaita da mace a cikin ɗaki da kai sai ita, dan kana likita zaka duba ta. Ta shigo da wata ko ta shigo da wani, mafi karanci ne shigo da mijinta a duba ta, dan kana likita. Kada ka yadda. Ko da ɓangaren ɗakin haihuwa za su shiga, to a tabbatar da cewa babu kaɗaita. Rashin kaɗaita ɗin shine na daga cikin halin nisantar zina. Abu na 18, kada ku kashe kai, kada ku kuskura ku yi kisan rai wanda Allah ya haramta sai da gaskiya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi ya yi mana bayanin game da hatsarin kisa. Wanda ya kuskure ya kashe mumuni musulmi, musulmi ka kuskura ka zama sanadiyar mutuwar musulmi, Allah ya yi alƙawalin Allah ya haramta maka aljanna, ya yi maka alƙawalin shiga wuta, ya yi alƙawalin maka fushi, zai fushi da kai, ba zai magana da kai ba, ya yi maka alƙawalin mummunan azaba. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya mashi alƙawali, miyagun alƙawla manya. Kada ka kuskura ko da bakinka ko da hannunka a kashe wani mutum, ko da bakinka ko da hannunka ko da shawararka ko da sakacinka, kar ka yadda. Shi yasa aka ce idan mutum na tuka mota a cikin duhu, ba mota shi ba ta da haske, kawai sai wani mutum ya gita mashi, ko kuwa mutum yana bisa wani abu, ko yana bisa mashin, ko bai gane ba, ya zo ya buga mashi, to sai yayi azumi, sai yayi azumin wata, azumin kwana nawa? Azumin kwana 60. Sai yayi azumin wata 2 jere, kuma sai ya ba da diya, sai dai idan an yahe mashi, saboda hatsarin kisa. Aka ce wanda ya kashe wani arnin amana da ake zaman lahiya da shi da gangan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ce ko kashin aljanna baya ji. Na 19, idan aka zo aka kashe wani, aka zo aka ce to za a yi kisasi, to idan an zo wajen kisasi a kotu, to kada ka yi barna a wajen rama kashi. Idan misali mutum ɗin wancan dannewa ya shaƙe wancan ya mutu, to kai yanzu kotu ta yanke hukuncin wanda ya kashe maka naka za a kashe shi, to shi ma a danne a shaƙe, ba za a ɗauki bindiga a halbe shi ba. Idan aka halbe shi da bindiga, to an mashi ɓanna a wajen kisa. Na 20, kada ku kusanci dukiyar marayu. Doka ta 20 kenan.
Kada ku kusanci dukiyar marayu, in ji Annabi Muhammad, in ji Allah tabaraka ta'ala. Lalle duk wanda ya kusanci dukiyar maraya, to tun duniya ma abin da yake ciki yake ci, wuta ce yake ci a cikin cikinsa. Na 21, ku cika alƙawari. In dai an yi alƙawari da kai, to ka tabbatar da ka cika, kada kai wasa da alƙawari, domin Allah tabaraka zai tambaya game da abin da shi alƙawari. Na 22, ku cika ma'auni in za ku awo. Wanda yake awon buhu ko yake awon kwalba ko yake awon ko da gidan mai yana zubawa ko wani abu makamancin na awo, ko tela ne ko mai auna gona ne ko mai auna fegi ne ko wani abu makamancin wannan, in dai awo ne, kakka kuskura ka tauye ma'auni. Wannan umarni daga Allah tabaraka ta'ala. Duk mutumin da ya tauye ma'auni zai gani da ƙwarai sa tashi alƙiyama, kuma tun duniya Allah ba bari su zai yi ba. Na 23, ku yi awo da ainihin ma'auni na adalci. Yanzu idan ka je kasuwar bari, za ka isko tiyoyi, kanonin awo iri-iri. In ka zo Dutse, za ka isko kwanonin awo iri-iri. Wani kwano an dandake shi, an dandake shi, an dandake shi. Idan aka zo wajen zubawa, zai kwashi ɗan abu ɗan kaɗan, amma in za a auna, wannan kwano na auna shi kuma yana na lami lahiya shi lau. Kwano biyu a cikin buhu, in zai saya ga kwanon saya, in zai sayar ga kwanon sayarwa. Duk wanda ya shirya wannan, ya shirya haɗuwa da Allah rabbul alamin, kuma tun duniya ba albarka zai yi ba. Abu na 24 shine kada ka kuskura ka faɗi abin da baka da ilimi a kansa. Kar wala taqwa wala ma laysa laka bihi ilmin, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan lokacin social media kuwa ya zami da wannan aya, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Da wani yayi shiyare, shi ma cewa kai awa Allah ayi shiyare, awa Allah ayi shiyare. Wannan abu da yake faɗa bai da tabbas a kansa, amma cewa yake ayi shiyare. Ha, lalle ana shiyare, ana shirin shararawa a cikin wutar jahannama. Wallahi wannan shiyare shararawa ne wutar jahannama. Wala taqbalu wala taqbalu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a, wannan kunne, wal basara, da wannan idanu, wal fu'ada, da zuciya, kullu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan su gaba da sai Allah ya tambaye ka. Na 25, kada kai tahiya kana girman kai. Wallahi ba kowa kake ba. Bari in baka misali. Ba ka karya da safe ba? To arzikin ka wannan abin da ka saya a cikin cikin kai hito lahiya. Wallahi yana bushewa, yana kiyawa, sai asibiti. Kuma daga lokacin za ka rena wayonka, kuma kowa zai sani mai gida ba haya, babu ba haya, mai gida bai fitsari, mai gida bai kashi, in faɗi da Hausa. Wannan ɗaya ta ishe ka. Ashe kenan ba kowa kake ba ko? Duk inda ka ga mutum lami lahiya lau, to in ya ci lahiya zai fitar da shi lahiya, to shi za ka gan shi cikin hayyacinsa. Ashe mutum ba bakin komai yake ba. To me ne girman kai? In magana kuɗi ne, kuɗi ba komai ba ne, za su zo su wace. Kuma ka haɗu da Allah dai shine babban magana. Ya za ka da Ubangijinka da kyakkyawa? Wannan maganganu da na faɗa su ne sunna Annabi Muhammad. Duk wanda bai riƙe su ba, to wannan ba a kiran shi ahlus sunna. Nasa Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.